In dai ka jarraba wani haɗin, to matsala ta wannan kuma an wuce gun kuma Allah ba da lafiya da yardar Allah. Duk sanyinka, duk basir ɗinka, duk hawan jininka, duk infection ɗinka, duk waye, in dai za ka wani haɗin, to in dai ƙarfi ne da kuzari, to an wuce gun. Ga su nan shi sahihi kuma garanti sirri majarabi ga masu matsalar rashin ƙarfi da rashin kuzari. Yanzu zaka ji Hajiya ta maka kyautar mota, ta maka kyautar gida, ce ga wancan ragon na baka. To ba laifin ta bane, laifin mu ne mu muka baku sirrin. Ku je ku jarraba, ba ruwan ko tsoho ko yaro, duk wanda ya jarraba wannan sirrin zai biya wani labari. Abubuwan da ka sani ne ya sanar da kai akan wasu sirri da baka sani ba. Ku ci gaba da biyo mu na wannan channel tamu mai albarka da za mu ci gaba da baku fa'idodin da su amfane mu da kuma ƙara lafiya ga dukkanin jikunanmu baki ɗaya. Ga hanyoyi masu sauƙi masu nagarta da yardar Allah. A ci gaba da bin channel tamu mai albarka, Yasadan TV da sauran kuma masu tambaya za su iya bin mu ta lambar mu da muka sa domin tuntuɓa da sauransu kai tsaye. To ga abubuwan da ake daga nema, in dai matsalar rashin ƙarfi ne da rashin kuzari da ƙarancin sha'awa, to in ka bi wani haɗin, to insha Allahu an zo ƙarshen matsala akan wannan matsalar da ake fama da ita. To ga abubuwan da za ka nema ko kuma ga abubuwan da za ki nema, za ka nema kana cikin wannan hali ɗin, dukkanin mu dai kowa ya san lemon tsami. In ka samu guda biyu sun wadatar. In ka samu namijin goro guda huɗu sun wadatar. In ka samu zuma ta wadatar. Ka ɗebi wannan abubuwan guda uku, haɗa su ka yi ƙwallo. Shi dai haɗin ne kuma ba sai ya yake ba ko? To za mu faɗa maka da kake. In ka samu lemon tsami yakan kashi guda biyu. Haka namijin goron nan ka samu ɗanyensa a daddaka shi, a samu a jiƙa shi a cikin ruwa cikin kofi ɗaya. Haka zalika ya samu kaman ƙararren tace shayi. Aka tabbatar ya jiƙa kamar minti 10 da jiƙawa. Sai ka juye a cikin ruwan sai ka tace, bayan ka tace ka samu lemon tsamin nan guda biyun nan da ka raba su, sai ka matse ruwansa, ka matse ruwansa, ka matse ruwansa. Bayan ka matse ruwan sai ka tace dattin goron nan da lemon tsamin duk ka tace, zai zama ruwa kamar ruwan shayi. To sai ka ɗauki zuma cokali biyu sai ka zuba ciki ka gauraya. Ɗan sauran minti 15 ka kusaci iyalinka. Minti 15, minti 15 sai kana shan sa kamar shayi har ya ƙare. Ƙarfi da rashin kuzari. To ga hanyar da za a bi domin a magance wannan matsala da yardar Allah. Kuma muna ba da shawara ga 'yan uwa da sauransu. Akwai mutane sukan iya wasu abubuwa da za mu ɗan ƙara haske a kai da ga al'umma baki ɗaya. Akwai irin mutanen da su Allah ya yi su lokacin da sha'awarsu bata motsa da su ga wasu ya zama ƙarami, kuma sha'awarsa ta motsa kan ta zama babba. To wannan kaga ita ba matsala ba ce. Ko kuma mutanen da aka yi su da ta motsa da mutum za a gan shi da girmansa. Abin da muka fi so dai da gani wanda shi da ta motsa da bata motsa ba, da ganta ƙarama, to ita ce babban lura a cikinsu fiye da sauran kowanne. To yanzu da dogon bincike da muka nazari a kan lafiyoyin al'umma da sauransu, to mun samu wata fa'ida da ya kamata a yi amfani da ita kuma sirri ne mujarrabi ga sauran al'umma sun jarraba kuma Allah sa ana amfani da ana amfani da shi kuma za a dace da yardar Allah. Ga hanyar da za a bi domin samun waraka kuma da hanya mai sauƙi domin samun lafiya ga al'umma baki ɗaya, akan kuma kiyaye wannan matsala. To za mu ba da guda biyu dai akan wannan fa'ida ko uku, da yardar Allah, Allah ba mu ikon. Da kuma na ba da ikon a ƙoƙarin jarabawa, duk wanda ya san da iya da buƙata zai ɗaukan biro da takarda. Muna faɗa ana rubutawa ya je jarraba. To abin za a nema da abu guda uku ne. Na farko dai akwai citta, na biyu akwai ƙirfa, na uku akwai kurkum. To duk wanda ya san wannan abubuwan to ya samu magani kuma garanti da yardar Allah dai mora kuma za a more shi baki ɗaya akan lafiyar ɗan adam. To ka samu misalin garin citta busasshiya cokali ɗaya, ka sa garin kurkum kamar cokali biyu, ka.
Ka samu garin girfa kamar cokali 2. To sai ka haɗa su guri guda, sai ka gauraya su, ka gauraya su, sai ka bari misalin da safe, sai ka samu rabin cokali ka zuba a shayi. Ka samu rabin cokali ka zuba a shayi, haka kuma zalika da daddare ma, sai ka samu rabin cokali ka zuba a shayi sai ka sha. To in kana shan wannan ka ɗauki tsawon sati 2 ko zuwa 3, to za ka ga gabanka ta girma kuma ta zazzago. To sauran kuma kayan haɗin shi ne man albasa. Kuma man albasa ma na sasa mai kyau kuma garanti. To da shi za a jarraba kuma da shi za a yi amfani. Da sanin matsalar gaban da yi. Da garin Allah ya waye, garin Allah waye, to za ka samu kana shafa wannan manyan man albasa ɗin a gabanka, kana wanda ka ɗauki tsawon minti 1 kana shafawa. Kuma kana ɗan jan gaban naka a hankali. To a ɗauki zuwa tsawon sati 2 za ka ga insha Allahu ta yi abin da ake so, da ƙarfin da girma ɗin kuma da kuzarin duk ta samu. Abin da ya kamata a yi kuma shi ne hanya mafi sauƙi kuma da nasara ga Allah da. Insha Allahu, kafin za yi nan. To duka wanda mutane suke tambaya da sauransu za su iya bin mu ta comment section su yi tambaya. Haka zalika za su iya bin mu ta phone number ɗinmu su kira mu kai tsaye. Sannan kuma da mutane da yin subscribe da yin like da share ga sauran al'umma domin su amfana. Babban sadaka shine duk yau Annabi Rahama salati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu wa ala ali Muhammadu wa sallim. Ku yi subscribe, ku yi share ga sauran al'umma.